Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Paul Pogba, yana ci gaba da samun zawarci daga ƙungiyoyin Al-Ahli da Al-Ittihad na ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda jaridar Gazzetta dello Sport ta bayyana. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United game da cinikin ɗan wasan tsakiyarta Donny van de Beek, bayan da aka ƙi amincewa da tayinsu na karɓar aron ɗan wasan akan biyan fam biliyan 1, in ji jaridar Mail on Sunday. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla na shirin sanar da ɗaukar ɗan wasa Sergio Ramos akan kwantiragin shekara ɗaya tare da zaɓi domin ƙarin shekara ɗaya. Ramos ya ƙi amincewa da tayin Saudi Arabia da kuma tayi daga ƙungiyar Turkiyya, inda ya amince ya koma tsohuwar ƙungiyar ta Sevilla, in ji Fabrizio Romano. Bayyana cewa ɗan wasa Yannick Carrasco ya isa ƙasar Saudi Arabia, za a bayyana shi a hukumance a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab a ranar cikarsa shekaru 30 da haihuwa yau kenan. Ya kammala gwajin lafiyarsa, ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 3. Za a biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid kusan euro miliyan 15 a matsayin kuɗin cinikin ɗan wasa Carrasco, in ji Romano. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Jurgen Klopp, yana fatan ƙungiyar ta Liverpool ta ƙi amincewa da tayin fan miliyan 200 daga ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia akan neman siyan ɗan wasa Mohamed Salah, saboda kocin yana son ɗan wasan mai shekaru 31 ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Liverpool har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma ɗan wasa Salah zai iya koma Saudi Arabia a bazara mai zuwa, in ji jaridar Sunday Mirror. A wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ya bayyana cewa na faɗa wa ɗan wasa Kai Havertz abubuwa suna da wuya a lokacin farkon zuwan ɗan wasa ƙungiya. A farkon lokacin da na haɗu da matata, da farko zamantakewar mu ta mana wahala. Komai na shakuwa yana da wahala. A hankali a hankali na fara gwadawa da tura mata saƙonni, kuma a ƙarshe da kanta ta ce e, za mu iya zama tare har mu yi aure. Arteta ya ƙara da cewa ɗan wasa Kai Havertz yana da kyau, kawai yana buƙatar lokaci ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Doha sun tattauna akan hanyoyin sadarwa domin neman sabon daraktan wasanni a ƙungiyar. Shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba su gamsu da aikin Luis Campos ba tun da ya koma ƙungiyar a bara, in ji Foot Mercato. A nan kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Dominic Szoboszlai, ya yi magana a kan makomar ɗan wasa Mohamed Salah, inda ya ce, muna magana a tsakaninmu, yana son ya zauna a nan, yana son ya kasance a nan, yana son ya zauna tare da mu, in ji Szoboszlai. Ya ƙara da cewa a ƙarshe ɗan wasa Salah zai zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma wannan zai bashi babban labari a kakar wasa ta bana. Shi babban ɗan wasa ne, in ji ɗan wasan, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin baiwa ɗan wasa Erling Haaland albashin fan 600,000 a duk mako idan ɗan wasan ya amince ya tsawaita kwantiraginsa da su har sama da shekarar 2027. An bayyana cewa Manchester City tana son ta hana ɗan wasa Erling Haaland ƙoƙarin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma karɓar tayi daga gasar Saudi Pro League, in ji jaridar Daily Star. Wani labari ya tabbatar da cewa mai tsaron raga Kasper Schmeichel zai kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Anderlecht a yau. Kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2024 ga mai tsaron ragar. Za a kammala yarjejeniya a cikin awanni 24 masu zuwa. Schmeichel zai koma ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta bayan an soke kwantiraginsa a ƙungiyar OGC Nice. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Edmond Tapsoba yana shirin sanya hannu akan sabon kwantiragi na dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Yarjejeniyar kwantiragin za ta yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2028, kamar yadda majiyoyin kulob ɗin suka tabbatar. Tapsoba yana cikin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Manchester United, amma yanzu a shirye yake sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya. An bayyana cewa ɗan wasa Divock Origi ya kammala matakan ƙa'ida na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest tare da gabatar da shi a filin wasa.
Yarjejeniyar aro ta haɗa da zaɓin sayan ɗan wasan. An bayyana euro miliyan 4.5 shine kuɗin sayan ɗan wasan, amma ba dole bane a siye shi. An bayyana cewa ƙungiyar ta Forest za ta biya albashin Origi gaba ɗaya. An tabbatar da cewa ɗan wasa Kelly Walker ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya har zuwa Yunin shekarar 2026 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Za a sanar da sabunta kwantiragin ɗan wasan nan ba da jimawa ba a hukumance. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco na shirin sake gwada ɗaukar ɗan wasa Tosin Adarabioyo a watan Janairu, bayan da ƙungiyar ta matsa sosai akan ta siye shi a bazaran nan. Monaco ta ba da tayin euro miliyan 12 da ƙarin euro miliyan 3 a ranar ƙarshe ta kasuwar bazaran nan. Yarjejeniyar bata yi ba saboda Fulham ta kasa samun ɗan wasan da zai maye mata gurbinsa. An bayyana cewa Monaco har yanzu tana son ɗan wasa Tosin har zuwa shekarar 2024. Kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bata aika da wani tayi a hukumance domin neman siyan ɗan wasa Eberechi Eze a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Duk da jita-jita game da tayin fan miliyan 60 a ranar ƙarshe da aka ce Manchester City ta yi. An bayyana cewa Manchester City kawai ta yi la'akari da Eze yayin da suke yaban shi. Amma hakan ya yiwu ne kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sanya hannu akan ɗan wasa Matheus Nunes.
Sanin kanku ne abubuwa da dama a wannan zamanin sun canza yanzu. Abubuwa da dama sun koma kan online. Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a doron duniya? Ko kuma kuna kasuwanci a intanet ne? Ko dai kuna son sada zumunta ne ta ɓangaren chatting a intanet? Idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan, to kawai ku samar wa wayoyinku tabbaci tare da Kurna Data. Data ce wadda za ta biya muku dukkan bukatunku a koda yaushe ba tare da wani tangal-tangal ko kuma riƙewar network ba. Ku saya wa wayoyinku Kurna Data domin su ji daɗin biya muku bukatunku. Kamfanin Kurna Data ya ciri tutar samar da nagartacciyar data, domin kuwa idan kun sauke application ɗin Kurna Data a Play Store, a cikinsa akwai datar MTN mai afki, datar Itel mai nagarta, bugu da ƙari akwai datar na mobile da kuma datar Glo mai ƙarko. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobin wayar mu kamar haka: 08105085138, ko kuma a lambar waya 09072392797. Kasance ko da yaushe da Kurna Data domin ta magance muku saurin zuƙewar datar ku. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.